Mu ce ta yi wannan wa'azi, kuma da ni a cikin wanda suka yi. Yi maganganu masu nauyi. To gashi a Kirista ya zama suna fahimta aiki ake wa addinin, har yana faɗa irin bakin kallon da yake manzo Allah ya ragu, saboda yana gane ashe wannan abubuwan da a da suke kallon haka ma ake yake, ashe ba haka abin yake ba. Kuma da hujja wadda zai bi ta tunda bahisi ne, ya ga ba kage ba ne, ba ra'ayin riƙau ba ne, ba marin baya ba ne, abin da nake faɗa gaskiya ne, abin nan ba a yi ba, ba zai yi a ce an yi shi ba ma. Ya jama'a, an wayi gari, wato abin mamaki na ga muku, Kirista yana gane musulunci yaƙi nake musulunci, har gabansa ga annabi tana raguwa, yana faɗa da bakinsa a daidai lokacin da musulmi ke cewa ku kashe shi, ku kashe shi. Shin ko musuluncin ya dame su? Wani daga cikin waɗanda ake cewa Qur'aniyun yake gaya wa wani, yake faɗa, ya ce irin tsanar da yawa hadisai ta ragu. Ya ce na sauke ta da yawa, saboda mai dama karansu da Alƙur'ani ya sa shi ƙinsu da tsanarsu. Amma yanzu hanyar da ake bi wajen gano na jabu da tantance na gasken ya sa ya sauko daga ƙiyayyarsa ga hadisai ta ragu yanzu. Ca nake abu ya bayyana aiki ake musulunci ciki da waje. Amma su o'o suna ku kashe shi, to kun me kuke jira? Ku kashe sai me? In sai kwana ya kare. In na mutu zaka wanzu kai? Jama'a, yau da maraicen nan sai aka yi mun waya, ta waya ake ganga wani dattijo sati 3 yana zuwa kafi. Satin farko ya zo da jama'a da almajiransa daga jihar Jigawa. Shine Malam suna Malam Aminu na fara jihar Jigawa. Wato ina haɗe zancen ne da karatun da nake muku. Shi wannan dattijo malamin Ƙur'ani ne da ke da tsangaya babba ta Alƙur'ani, kuma malamin tafsiri ne a garinsu, shi ke musu tafsirin Ƙur'ani. Kuma bayanin da yake mun ɗazuni da shi, ya ce sarkin yaƙi har kwana ya yi a gidansa. Ka miƙe da Allah su ganka, Malam Aminu. Ya ce har kwana sarkin yaƙi ya yi a gidansa. Abin da ya kawo shi, ya ce ru'uyaye da sarkin yaƙi, ya ce ya zo in jaddada mai ɗari. Ya ce ru'uyaye da shi, ce ya zo in jaddada mai ɗari. To kuna alkyabban nan da na ce fito da ita, ina take? Ita wannan rigar na jin malam irin ƙoƙarin Malam Kabiru ne shi ya zo masa da ita. To Allah ya saka ma da alkhairi, amma ni na to da koriya alkyabba, ma'ana ta tajdidin da aka ce, saboda ita kore to dama shi'arin Shehu Abdulkadir kenan. Ya ba da ita. To waɗanda za mu yi talkini za mu yi yanzu. To da haka jama'a, yanzu kuna ganin a karatu na fitowa fili. Masu cewa na saba da mahaifina, yanzu ga wannan dattijo, jama'a ku sa masa, ban taba ganinsa ba sai yau. Masha Allah, bismillah, masha Allah, taqabbal Allah, taqabbal Allah, bismillah, masha Allah. Ku gyara masa, ku iya sa alkyau, ku gyara masa. Ku gyara masa. Jama'a a saurara, Masu cewa abin da nake kira gare shi na koyarwa saba da abin da mahaifina ke kai. To yanzu gashi daga barzahu ya bayyana ga wannan dattijo. Da ni dai da sadda aka je inda yake da mu a duniyar, to zai zama da ni aka je. Yanzu iya sadda aka fara wannan yawon inda muke da ni tamyizi ba inda ba da ni aka je ba. Kun ga kenan tun kafin mu ne. Malam ya je kwana yi a gidansa. Yanzu daga barzau ya zo ya ce mai ya zo guna in jaddada mai ɗariƙa. Kuna ganin idan ya dawo zai yaƙe ni, zai ce abin da nake kai ba daidai ba ne. Daga barzau yana ce a zo na jaddada ɗariƙa. Ca nake yaddarsa da abin da nake kai ce ta sa haka. To irinsa nawa suka zo mu? To ba sarkin yaƙi ba, jakadun na na Faɗima gare ni. Har haƙuri nake ba wasu. A Bauchi a kwanan nan akwai inda aka je, ya shiga jazba. Gida ne na wanda suke da zafin faira a cikin Bauchi. Ya gana na Faɗima. Ta ce, to wannan maganganun da yake faɗa maganganu na ne. To kuma kun ga me shi sadda yake mun wannan ruyar, yake wannan magana, me wannan ruya a Bauchi, bai san ba fasali ma na yi a kanta a shimfiɗar da ne a nan.
Allah ya saka alkhairi.
In an duba za a ga na yi fasali kan na Fadima, salawatu rabbi wa salamu alaiha, shine shafi na 4, fasali na 5. Wace ce na Fadima? Na kuma yin wani fasali na 6, shafi na 5, shafi na 4, wace ce na Fadima gun Shehu Ahmadu Tijjani? Shafi na 5, fasali na, shafi na 4, fasali na 5, wace ce na Fadima gun Shehu Ahmadu Tijjani? Fasali na 6, shafi na 5, wace ce na Fadima gun Shehu Usmanu Dan Fodiyo? Me kimar da na kawo nan fasalin? Saboda ina son ɗauko wani karatu ne, ɗigo ne na ɗan ba, akan mutanen da suke sakin harshe daga malamai manya har suke iya cewa duk wanda ya ce ana gadon annabawa ya yi ridda. Akwai malaman da suka yi faɗan wannan. To sai nake ce musu ba dai gadarar su ba ta saba da Sayyidina Abubakar, to gashi kar a ji daga guna. Zan tambayi shi Ahmadu Tijjani, meye gamin na Fadima da ta ce ana gado? Da Sayyidina Abubakar da ya ce ba ai, har wasu daga malaman suke iya rubuta duk wanda ya ce ana yi ridda, ma'ana ta yi ridda. Wannan na gaya muku mai faɗa wannan, sannan za ku daɗa iyo. Sai nake tambayar shi Ahmadu Tijjani, masu ganin ni na fara ni nake, meye matsayinta game da shi? Kafin a zo ga saɓanin ana ba a yi gada, masu hawan kanta suna kafirta ta. Wannan kuma ba su da matsala su, tunda na Fadima ce, ita ba sahabiya ba ce, ita ba laifi ba ne, ta kafirtawa ba matsala ba ne. Gyara wa mutane wannan shine matsala. Sai nake tambayar shi Tijjani, to shine fasali na 4 shafi na 5. Ya yi magana ƙarara a kan ƙadiyar. Wace ce na Fadima? Me ya dan tazarar makaminta da shi da Sayyidina Abubakar? Wannan jima'in da aka haɗu kai gaske ne, za ku ji amsa. Shehu Tijjani zai ba a iya fahimtarsa kuma da hujjarsa da ya bayar. Sai Shehu Usmanu shi ma, to fasalin ya tambayo min Shehu Usmanu, ya kuma ba da amsa, za ku ganta. Sannan na tura fasali na 6 kan maganar Yazid, matsayin Yazid gun Shehu Tijjani. Masu ganin sabon abu na ɗauko, kuma suna Tijjaniya, suna ganin na ɗauko sabon, wai shin Yazid a gun Shehu Tijjani me matsayinsa? Shine fasali na 7. Fasali na 8, ba wa Yazid ba, shi Shehu Usmanu, Muawiya kansa, me matsayin Muawiya kansa gun Shehu Usmanu? Kuma littattafan Shehu Usmanu za a tafi a duba, shafi na shafi, ba Yazid ba. Fasali na 8, halifa 12 na manzon Allah, ‘'ya'yan na na Fadima, meye matsayin su gun Shehu Tijjani? Sannan halifa 12 gun Shehu Usmanu, meye matsayin su?
Sannan su wannan halifofin 12 da ake jin kamar yau na ɗauko sabon zance, wai a matsayi a ƙadiriyance meye matsayin halifofin nan 12? Ƙadiriya ta san da wannan lissafi na mutum 12, kuma ta yi itirafi da su ko ba ta yi ba? Shine fasali na 11 shafi na 15. Wai yau na tsiri maganar? A'a, rintsi ne a lokacin, yanzu kuma an zo lokacin da zan faɗi gaskiya. Manya sun ɓoye saboda rintsi, kuma yara suna bayyana saboda sarari. Shine fasali na 11 shafi na 15. Sannan fasali na 12 shafi na 16. Me ya dalili na da ya ce wannan runduna da ake kira Ahlus Sunna wal Jama'a, ni kam lalle na koma hizbin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni da wata firka sai manzon Allah. To shine fasali na 12 da na yi. A taƙaice, me ya dalili na na wannan zance? Shafi na 16, fasali na 12. Sannan sai na dira cikin muƙaddimar da kuka sani ta bayanin hamsiya, wanda mahimmancin yaban ma'aiki, sannan amsoshi ga masu inkari.